Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 65. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alkiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 65. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda anti jikinta na rawa ta matso gurin Hajiya Inna tana bata haƙuri da ƙoƙarin shawo kanta. Baba babba, ka zo ka bawa Inna haƙuri. Sau nawa zan bata haƙuri? Yayi maganar zuciyarsa na rawa gaba ɗayansa, jikinsa na rawa, kuma a zuciya yayi maganar ɗin. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Na riga da na bata iya haƙurin da zan iya bata, ku dai ku ci gaba da bata haƙuri, za ta haƙura. Amma wallahi duk abin da za ta ce ta ce, amma ba zan iya sakin matata ba. Tunda dai ina son ta, ita ma kuma na san tana so na, kawai dai ba ta son faɗa ne. A gaban ku ne, babu ruwana da ta faɗa da kar ta faɗa. Damuwata ba ta wuce haka ba. As far as ina son ta, soyayyar da nake yi mata ya isa, ba sai ta so ne ba, shikenan. Ya dawo gurin Ummi ta riƙe hannuwanta duka a cikin nashi. Kina ji na? Kina ji? Ki kwantar min da hankalinki, zan killace ki ke da mama, ba zan taɓa barin ku ku dawwama a cikin wahala ba da ƙuncin rayuwa. Ina son mama fiye da tunaninki. Taho mu je. Ya riƙo tafin hannuwanta, ke ma mama ta so mu je. Abba, idan zaka biyo mu kai ma bismillah, kai duk ma wanda ya ga zai iya biyo mu ya zo mu je mu bar mata gidan ta yi rayuwarta ita kaɗai. Babu musu mama ta biyo bayansa, ita ma Hajiya Umma ta biyo bayansu. Abba kan ma kasa tashi yayi, duk abin da yake son yi kenan, amma rawan da jikinsa yake yi yasa ya kasa aiwatar da haka. Suna fitowa ko minti 10 ba su yi ba sai ga Baba Sarki ya shigo a daidai lokacin da numfashin Abba ya soma ƙoƙarin ɗaukewa a jikin shi. Gaba ɗaya hankalin sauran mutane da ke gurin ƙara tashi har Hajiya Inna yayi. Suka yi kan Abba, Hajiya Inna na kiran sunan shi, Ibrahim, Ibrahim. Anti ta fashe da kuka haɗe da cewa, Hajiya, kin ga abin da kika haifar ko? Ya Ibrahim na iyakacin ƙoƙarinsa gurin miki biyayya, yana gudun ɓacin ranki, idan ya rasa ran shi ke zaki asara, saboda ba za ki sake samun kamar shi ba. Dan Allah ki haƙura ki bar shi ya ƙarasa rayuwarsa da ƴarsa da matarsa. Ta ƙarasa magana tana sake rushewa da wani sabon kuka. Ibrahim, ka buɗe idanuwanka, ni ne, babu abun da zai faru, ba za ka rasa matarka da ƴarka ba. A gaggauce injiniya ya ɗibo ruwa ya kawo ya soma shafa masa fuskar shi zuwa ƙirjinsa, amma shiru bai motsa ba. Kallonsa kawai Hajiya Inna take bata ko kifta idanuwanta, ga wani kalar tashin hankali da ya ƙara bayyana akan fuskarta, gaba ɗaya jikinta rawa yake. Daga ƙarshe ta soma furta kalmar da ta ji ta karaɗe falon gaba ɗaya, wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana ci gaba da kallonsa tana jin sabon tashin hankali, ganin tsayuwa na neman ya gagaranta. Yasa ta zube ƙasan tayis ta rushe da wani matsananciyar kuka. Shikenan na rasa ɗana, Ibrahim ɗina ya mutu ya bar ni, jikinta ba ƙaramin mutuwa yayi ba. Ta sake fashewa da wani gigitaccen kuka. Shikenan na cuci kaina, na kashe ɗana da kaina, da gaske mutuwa za ka yi ka bar ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibrahim, kar ka mutu ka bar ni. Haka ta dinga furta kalmar tana maimaitawa a zahiri da baɗini, tana jin jikinta gabar kamar ma ba nata ba. Kuka take sosai tana jan gindi domin son isa inda yake kwance. Cike da tsananin tashin hankali wanda ba zai misaltu ba, injiniya ya kira layin Dr. Hussein, yana ɗauka ya shaida masa abin da ya faru. Ko cikakken minti 10 Dr. Hussein ɗin bai ɗauka ba ya ƙaraso. Gaba ɗaya suna tsaye kan Abba sun kasa motsawa, jikinsu na rawa, hatta Hajiya Sauda ta shiga tashin hankali ganin halin da Abba yake ciki. Likita ya ɗauki minti 10 yana duba Abba, sannan ya ɗago ya tabbatar musu da damuwa ce ta yi masa yawa. Zuciyarsa na dab da tsayawa a kowane hali matuƙar bata samu hutun da take da buƙata ba. Amma a yanzu insha Allah da zaran an yi masa allura ya samu hutu na wani lokaci zai dawo daidai. Jakar aikinsa ya ɗauko ya soma yi masa allura. Gaba ɗaya suka tsura masa idanuwa, fuskarsa shar, sai dai kan da gani yana cikin damuwa da tashin hankali mara misaltuwa. Hannunsa injiniya ya riko yana mai tsananin tausayawa ɗan uwan nasa. Gaba ɗaya kana kallon sa zaka san damuwa ta yi masa mummunar kamu, shi kanshi wani irin zazzaɓi ne ya rufe shi. Kusan minti 5 yana riƙe da hannun Abba yana zubar da hawaye. Hawayensa da ke ɗiga saman hannun Abba ne ya farkar da shi, ya buɗe idanuwan shi kaɗan yana sauke numfashi, take furta kalmar alhamdulillah. Sannu yaya. Bai iya furta komai ba, yayi shiru yana kallon injiniya, idanuwansa cike da ƙwalla, numfashinsa na sama da ƙasa na alamar cewa bai gama dawowa cikin hayyacinsa ba. Alhamdulillah, Hajiya Inna ta furta, suna furtawa a tare. Ai bata san sanda ta yi wata iri da zabura ta ƙaraso inda suke ba. Yana raye? Bai mutu ba?
In ji cewar Baba Sarki. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka, ta furta tana share hawayenta, jikinta na rawa. Da ƙyar aka samu numfashin Abba ya daidaitu. A hankali yake bin mutanen da ke gurin da kallo, shiru falon yayi, baka jin motsin komai sai na saukar numfashin mutane da ke zaune a cikinsa. Aka soma kiran a soma kira min Ma'aruf tukunna, tunda dai an samu Ibrahim ɗin ya farfaɗo. Sautin muryar Baba Sarki ya ratsa kunnuwansu, sannan ya maida hankalinsa gurin Hajiya Inna wacce ta yi shiru, ta yi tsuru-tsuru, jikinta na kaɗawa sosai sosai. Akan yanayin Abba, ba ta so ta rasa ɗanta, duk duniya babu abun da take so da ƙauna kamar shi, ta fi son shi fiye ma da sauran ‘'ya'yanta. Bijirewa umarninta yasa take nuna ko in kula a kansa, amma soyayya kan shi tafi ƙauna. Kin yi shiru Hajiya, kamar ba ke ce silar faruwar komai ba. Injiniya ya buɗe baki ya soma magana, Baba, ka taimaka ka saka baki Mairo ta dawo gidan nan, ba na son ta bar rayuwar yaya. Barin rayuwarsa ba ƙaramin asara ba ne. Ai Sagiru, al'amarin mahaifiyar taku ne abun tsoro. Shekara da shekaru har yanzu ana kan abu ɗaya, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, me take so a yi mata? Wani irin haƙuri ne ba a bata ba, wani irin haƙuri ne ba mu bata ba. Allah take son ya take so mu yi? Allah ya gani, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, kowa da kowa mun kawo mata, kowa duk wanda muke tunanin ya isa mun faɗa masa. Me take so mu yi? Kin shiga rayuwar ɗanki, kuma kina son shiga rayuwar jikokinki don rashin imani irin naki. Ya ƙarasa magana yana takaicin halinta. A daidai lokacin da injiniya ya samu layin Ma'aruf ɗin. Ma'aruf na tsaka da tuƙi ya ji kira a karo na uku, gefe ɗaya ya ga kukan da Ummi take damun ƙwaƙwalwarsa da shi. A hankali ya soma rage gudun da yake tare da gangarawa gefen titi, ya yi fakin ya bala'in haɗe ran shi yana dubanta. Ƙwaƙwalwarsa ce ta shiga tunanin abin da ya kamata ya yi mata, sai dai kan yanayin da ya tsinci kanshi ciki a dalilin kallonta da ya yi ya shafe komai da yake ji. Baya jin zai iya yi mata wani abu saɓanin rarrashi saboda tsantsar soyayyar da yake jin yana bin dukkanin sassar jikinsa. Gaba ɗaya ya ma manta mama da Umma da ke cikin motar, ya matso kusa da ita ya riƙo lallausan tafin hannuwanta cikin nashi ya matse gam-gam yana ci gaba da kallonta. Dan Allah ki daina kukan nan, yana ci mini rai, ya kike so na yi? Ni ma ina cikin tashin hankali fiye da wanda ke kike ciki. Tabe bakinta ta yi haɗe da fisge hannuwanta. Ina ruwana da tashin hankalin da kake ciki, kowa tashi ta fishe shi, ni abba na ka maida ni, ina son sanin halin da yake ciki. Na yi nadamar biyo ka da na yi alhalin abba na na cikin wani hali. Yayi shiru yana kallonta, ta kawar da kanta gefe. Alama ma ba ta son ganin fuskar shi. Yana shirin yin magana wani kiran ya sake shigowa wayarsa, ya lumshe idanuwansa ya buɗe yana sauke su akan wayarsa. Ya ɗauka domin ganin mai damunsa da kira, ya ɗauki wayan ya duba. Ai da sauri ya ɗauki wayar ya manna a kunnen shi sakamakon ganin sunan wanda ya kira Dadi. Ya kira zuciyarsa da mummunar damuwa. Kana ina? Ya yi saurin katse shi da sauri, na kusan ƙarasawa gida. Maza ka dawo yanzu yanzu, Baba Sarki ya zo yana son ganin mama da Umma. Ya faɗi haka ne saboda ya san muddin ya ce shi yake son gani to ba zai dawo ba. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke, sai lokacin ya tuna suna tare da mama, ya juya baya a hankali inda suke zaune. Suna karanto duk addu'ar da ta zo bakin su domin samun natsuwar zuciya. Ya sauke wayar a kunnen shi. Lafiya baba? Mama ta kira sunan shi hankalinta a tashi, tana addu'ar Allah ya sa ba wani abun ne kuma ya samu Abba bayan fitowar su ba. Wai Baba Sarki ne ya zo yake son ganin ku, bari na juya. Ya soma ƙoƙarin juyawa haɗe da cewa ke kuma kar ki sake damuna don kukanki yana damun ƙwaƙwalwata. Ya cilla mota akan titi ya faɗa a guje. Minti 15 ne ya kawo Ma'aruf gidansu. Mama da Umma Ummita suka shigo Ma'aruf a bayansu. Abba na ganin su ya sauke nan nauyin ajiyan zuciya, ya gyara daga kwanciyar da ya zauna yana kallon su, zuciyarsa na ƙara dokawa, hawaye na sake zubowa daga idanuwansa. Gashi babban mutum sai kuka yake, abun tausayi, abun a tausayawa. Wuri suka samu suka zauna bisa umarnin Baba Sarki. Kallon su Abba yake yana jin sanyi a ran shi, su kaɗai suka saka shi a farin ciki a duniyar nan. Su ne farin cikinsa, su ne annashuwansa, su ne jin daɗinsa. A hankali Baba Sarki ya ci gaba da magana.
Rayuwa dai duk yadda Allah ya rubuto babu wanda ya isa ya canza ta. Ita kaddara kuma tana kan kowa. Hajiya, ki mai da hankalinki. Kar ki bari ki mutu da haƙƙin rayuwa da yawa a kanki. Kina abu tun da sauran ƙuruciya har zuwa yanzu da rai ya kai ga gargara. Kina kan abu ɗaya kamar addini. A yanzu dai ba zan sake miki nasiha akan abubuwan da kike ba, saboda na gaji da halinki, na gaji da yi miki nasiha. Sai dai kan Allah na ganin komai kuma shi zai hukunta ki bisa abin da kike yi, saboda ba kya da dalili ko hujja na tsanar baiwar Allah nan Maryam. Babu abin da ta yi miki illa tsabar ƙabilanci da ke damun ki a kanta. Tana bin ki, tana yi miki biyayyar da ko Hausa Fulani da kike so Ibrahim ya aura albarka. A irin biyayyar da take yi miki, kina ganin da Bahaushiya ce za ta juri duk abin da kike yin nan a kanta? Sannan yadda kike tunani da iko da gadara, kina da ƙarfin iko akan ɗanki da yaranki. Haka ni ma nake da shi a matsayina na ƙanin mahaifinsu. Baba Sarki ya juya ya dubi Abba cikin sarewa ce, ban lamunce maka rabuwa da matarka Maryam ba. Har abada sai mutuwa ta raba ku. Haka kai ma Ma'aruf ka ɗauki matarka ka wuce da ita. Ke ma Mairo ki koma ɗakin ki, matsawar zaki fahimce ni. Barin ki rayuwar mu ba ƙaramar asara ba ce. Aƙalla Baba Sarki ya ɗauki kusan awa 3 yana magana yayi da mama, sannan ya juyo ya dubi Hajiya Inna. Sannan ya dubi sauran jama'ar da ke gurin. A ƙarshe ya miƙe tsaye, duk mazan suka miƙe. Abba zai tashi ya dakatar da shi. Ka yi zamanka Ibrahim, na yafe maka, Allah baka lafiya, Allah ya maka albarka. Ka daina biye wa shirmin mahaifiyarka saboda babu biyayya ga bawa a gurin sabon Allah. Ita mahaifiyarka ce, ka yi mata biyayya daidai yadda Allah ya ce, amma gurin sakin aure babu wannan biyayyar. Ko ta tsine maka babu abin da tsinuwarta za ta maka. Gaba ɗaya suka rufa masa baya har Hajiya Inna suka bar Ummita da Abba da mama. Mama ta miƙe ta nufi ɗakinta tana kuka tana tausayawa kanta da ɗiyarta. A hankali shi ma Abba ya yunƙura da ƙyar ya bi bayanta. A bakin gado ya same ta tana zubar da hawaye. Ya zauna kusa da ita ya riƙo hannuwanta. Ki ƙara haƙuri Maryam, na san kina haƙuri da ni, sai dai kan ina neman alfarma ki ƙara haƙuri, kuma haƙurin nan naki ba zai tashi a banza ba. Sannan ki daina kuka don rabuwa a tsakaninmu har abada, muna tare a gidan duniya har ma a aljanna, ke ce shugaban matana a aljanna. Maryam, ina girmama ki, kina da kima da daraja a idon Ibrahim, ke ɗin 'yar aljanna ce. Allah ne gata na da ke, ba zan iya rayuwa rabuwa da mai ga ba zan iya rabuwa da mai gatanta ni ba, muddin ni zan ɗaga miki ƙafa ki shiga aljanna. Na ɗaga miki Maryam, daga yau sunan ki 'yar aljanna. Kalamai masu sanyi da kwantar da hankali Abba ya dinga furtawa mama, wanda ya kwantar mata da hankali har yayi nasarar yaye wannan mummunan damuwa da kunci da ya kama mata zuciya. A can falo kuwa tashi Ummita ta yi ta shigewar ta ɗakin ta, yana dawowa bai ganta ba, dan ma haka ya biyo ta ɗaki ya zauna kusa da ita. Ki daina kukan nan haka, zai iya haifar miki da wani ciwo. Ya riƙo hannuwanta cikin nashi ya sarƙe wuri ɗaya na kallon ta. A hankali ya dinga ji wani magana ɗisun son tana shigar shi yayin da sha'awar ta ke bijiro masa. Bakinsa ya kai cikin kunnenta yana busa mata iskar bakinsa yana sakin numfashi. Ki tashi mu wuce gida. Ki tashi mu wuce gidanmu mu fara sabuwar rayuwa ta fahimta. Ka yi tafiyarka don babu inda zani. Bai san lokacin da ya birkito saman ruwan cikinta ba. Ta kwanta a saman faffaɗan ƙirjin shi. Dukiyar fulaninta suka sauko a fuskar shi. A hankali ta furta ash. Bakinsa ya kai saman dukiyar fulaninta ya manna musu kiss, take tsikar jikinta suka shiga miƙewa. Sun kai minti 10 haka yana kissing breast ɗinta, yana goga mata sassaunan fuskan shi, ya ƙanƙame jikinsa ya haɗe bakinsu guri ɗaya ya shiga tsotsa. Da ƙyar dai ta samu ta fisge bakinta da yake aikin sarrafawa, ta sakar masa kuka. Ni ka ƙyale ni, bana son abin da kake min. Dole ki so yarinya, yanzu ma kika yi rijista ba abin da zai sa an ƙyale. Ki yarda ko kar ki yarda ina son ki Fat Lion. Cikin kuka ta ce ba ka so na dan ba zan yarda da hakan ba. Duk bakin da ya furta ki ko ya dawo ya ce yana so ba abun yarda ba ne. Come on, listen to me Fat Lion. Shiru tai ta ki cewa komai. Sheshshekar kuka kawai take yi. Sheshshekar kukanta kawai ke tashi ba tare da ta kalle shi ba. Ki fahimce ni Fat Lion, ni ko me zaki ce sai dai ki ce ki faɗa, amma ba zan taɓa yarda ba. Zuciyata ba za ta taɓa yarda da ba kya son Ma'aruf ba. In dai zuciyar Ma'aruf za ta so ki, dole ke ma ki so shi, will not let you down. Idan kuma har da gaske ba kya so na, shikenan ni ma na haƙura. Jikin Ummita yayi mugun sanyi, kun ji dai. Kun ji ba dai dama ta san ba ta. Jikin Ummita ya mugun sanyi, kun ji Dama ta san ba son tsakani da Allah yake mata ba, soyayyar ƙarya ce, ta ya ma za ta yadda da shi? Tashi yayi ya zauna yana shafa cikinta, bari na kawo miki abinci ki ci, na san ke da baby na kuna jin yunwa ba ku ci abinci ba. Ta yi shiru tana jin maganarsa tamkar a mafarki. Ta ɗan minti kaɗan ta mitsitsike kanta don ma tabbatar da shi ɗin ne ko kuwa mafarki ne da gaske. Jin zafi ya ratsa jikinta, ta tabbatar da gaske ne shi ɗin ne yake rarrashinta. Ya ci gaba da shafa cikinta ta ki kwantar da hankalinki, mu yi zaman mu lafiya ko don kwantar da hankalin iyayenmu. Ba dole sai mun so juna ba, kin ji? Amma musamman mu san mahimmancin juna. Ya ƙarasa magana yana kaiwa gefen wuyanta wani kiss. Ta soma ƙoƙarin janye jikinta, ya sake janyo ta. Ki daina fisge jikinki a jikina, kin san. Shiru yayi sakamakon turo ƙofar ɗakin da aka yi. Minal ce ta shigo, sai dai kan da sauri ta juya za ta koma. Minal ya kira sunanta da sauri, ta amsa da na'am, tana sake dawowa ɗakin ta tsaya. Ina yini yaya? Bai amsa gaisuwarta ba, ya sauko daga kan gado. Ki kular min da ita please. Ta ci abinci don ba na son wani abu ya taɓa lafiyar bebin jikinta. Zan je na dawo. Saura kaɗan dariya ta suɓuce mata, ta ce tam yaya, ko dai na je na ɗebo abinci ne ka bata da kanka. Ya watsa mata wani mugun harara. Abinda na saka ki kenan don ubanki da zaki min wata iriyar tambaya. Ta yi saurin sunkuyar da kanta. To ai ni ma ba daɗewa zan yi ba, yanzu za mu wuce da Abdulshakur. Wuce ki je don ubanki. Kai tsaye kuwa ta wucewarta tana murguɗa masa baki. Ka ji min yaya da wata magana. Haka kawai zaka wuce a kaina kamar ni ne na karzomo. Kai me yasa ba za ka tsaya ka kula da ita ba? Sai ka ce wai ni ne mata cikin? Haka ta rinka maganganunta ita kaɗai, amma ta san da ta yi a gaban shi kan da ta ci ƙaniyanta. Yana fitowa idanuwan mutanen gida ya yi masa ca don duk sun dawo falon da daga rakiyar Baba Sarki. Ya bala'in sha muri ya wuce ɗakin mama, nan ma tare da mama Raƙayya ya gansu. Juyawa ya zai fita, mama ta kira shi. Baba ya juyo ba tare da ya shigo ba. Kana buƙatar wani abu ne? Ya girgiza mata kanshi. Ka je ka sake ba wa inna haƙuri kai da ummita. Ya ce na ji. A taƙaice sake juyawa. Kai tsaye kicin ya nufa, ya ɗauki filet ɗin abinci da cokali, ya buɗe kula, ya zuba jollof ɗin shinkafa wanda ta ji naman rago, ya ɗiba, ya ɗauko ruwan roba ya nufi ɗakin. Tana zaune har a lokacin. Minan na zaune kusa da ita tana tambayar yadda abun ya faru. Yana ƙarasa shigowa ya tsare ta da idanuwansa yana watsawa Minal kallon banza. Sannan ya ce don ubanki ba tafiya kika ce zaki ba, zaman uban me kike wa mutane? Am. Yi min shiru stupid, dama gulma ne ya kawo ki, oya maza kafin na ƙirga uku ki kama gabanki. Tsimi tsimi ta miƙe ta fice tana ƙunƙuni. Ya karasa har kan gado ya zauna, ya ajiye robar ruwa akan bedside ɗin, yana kallon ta yana mata magana ƙasa ƙasa. Gaba ɗaya jin maganar tashi take wani iri. Ta saita zuciyarta sosai tana son amincewa zuciyarta abun da yake faɗa mata gaskiya ne. Amma wani ɓangare na zuciyarta yana ƙaryata haka. Saukar muryarsa ta ji a dodon kunnen. Buɗe bakin ki ci abinci. Yayi maganar yana tsare gira kamar wanda ma bai taɓa dariya ba a rayuwarsa, kuma mu ce bai san menene dariya ba. Ganin haka yasa ta motsa labbanta a hankali. Na ƙoshi. Ban gane kin ƙoshi ba, me kika ci? Yayi maganar a fusace. Ba da ke nake ba. Eh? Ke da kike ɗauke da ciki? Ko ni nake ɗauke da ciki? Yunwa nake ji, common ni da bana ɗauke da ciki ma nake jin yunwa balle ke. Common buɗe wa mutane baki kafin raina ya ɓaci. Kin buɗe baki ta har sai da ma ya kai cokali bakinta sannan ta buɗe tana yatsina fuska. A hankali ya dinga feeding ɗinta, tana masa yanga, tana karɓa, tana nuna ba za ta karɓa ba, sannan ya bar ta yana bata ruwa bayan ta ci da yawa. Yana kallon ta yana ƙarasa cinye sauran abincin wanda ya rage. Bayan ya gama ya riƙe plate ɗin da hannunsa ɗaya, ɗayan hannunsa kuma ya riƙo hannuwanta. Oya mu je mu bawa Hajiya Inna haƙuri. Haƙuri kuma? Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Eh, haka mama ta buƙata, kuma kin san dole a cika umarninta. Shiru tai ba tare da ta ce komai ba. Ta sauko ta biyo bayansa. Da sallama suka shiga ɗakin inna, shiru babu alamar motsin kowa, don haka ya sake sallama yana tsayuwa tsakiyar ɗakin hannunsa akan ummita.
Gunjin kukan Hajiya Inna da ya ji ne ya tabbatar masa da inda take. Hankalinsa a tashe ce, ki tsaya a nan, bari na fara shiga. Shiru ta yi masa tare da lumshe masa idanuwanta, ya kutsa cikin uwar ɗakan Inna. Tana zaune akan gado, ta jingine bayanta da abun gado. Kafar ta ɗaya akan ɗaya tana girgizawa. Hannunta duka suna kan katifa, tana kallon silin ɗin ɗakin. Kuka take sosai kamar wacce aka shaidawa mutuwarta a lokacin. Ya ƙaraso ya zauna kusa da ita, ya riƙo hannuwanta. Hajiya, Hajiya, me kike kuka? Me ya faru? Komai ya riga da ya wuce, yanzu ma zuwa muka yi mu baki haƙuri, don Allah ki haƙuri ki yafe mana. Ya sake matsowa. Muna matuƙar son ki, shi yasa muke ƙyamar wannan ƙabilanci da ke damun zuciyarki, dan idan kika ci gaba Allah zai hukunta ki akan haka. Ta sake rushewa da kuka. Akan Maryam Ibrahim ke neman mutuwa ya bar ni kenan, ya fi son ta a kaina? A'a Inna, ita fa matarsa ce, ki kuma mahaifiyarsa ce, ba ma za a haɗa ba ai. Muhallin uwa daban na mata daban. Zai iya rabuwa ma da mama, ke fa kuna tare muddin rai, kuma ina mai tabbacin Abba ya fi son ki akan mama. Kin san wani abu? Ta girgiza masa kai. Idan ana zaman lafiya za ki fahimci Abba ya fi son ki akan komai da ke cikin duniya. Ki duba yadda yake gudun ɓacin ranki. Duk abin da kika ce shi yake yi, wannan kawai ya isa ki fahimci tasirin ki a gare shi. Dan Allah ki haƙuri, kin ji Inna, ki daina ƙin mama. Ta numfasa tana sauƙi ajiyar zuciya. Ya tashi ya dawo falo inda Ummita take tsaye. Shiga ki bata haƙuri. Ta yatse na fuska alaman bata son shiga. Bana son musu ko gardama, ke abun da kawai na sanya kike, ba sai kin yi mini musu ba. Kin ji? Ki shiga ki bata haƙuri. To baya son musu ko gardama, ki shiga ki bata haƙuri. Muna ta cewa ki shiga ki bata haƙuri, kin ci bom kin ƙi ki shiga ko? Sai mun nemo bulala to. Za mu dakata nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, tun da mun ce da shiga ta bada haƙuri ta yi shiru. Har kullum ni ne Sadiq Namiji Wan, ni ne dai naku shugaban 'yan Borno duka. Amma fa iya kanuran ciki, kanuran ciki kawai. Banda su babur, banda su cewa Fulani, banda su. Kun gane ai. Da mu haɗu da ku a littafi na gaba.